Gidan da kar ka yadda ka je neman aure. In kana so ka yi aure, akwai gidan da kar ka yadda ka nemi aure gidan. In ka nemi aure a gidan, to lallai ina gaya maka ba za ka samu kwanciyar hankali ba, ba za ka samu abin da kake so ba, kuma ƙarshen ta ma in kai wasa sai dai a rabu. Na farko shine ƙaramin gida. Me nake nufi da ƙaramin gida? A kalmar Hausa in an ce maka ƙaramin gida da babban gida, abin da ake nufi da ƙaramin gida shine gidan da ba sa magana ɗaya. Misali, sun ce sun baka yarinya, idan wani ya zo ma za su ce sun bashi, in wani ya zo ma za su ce sun bashi, za su jera mutane uku su bashi, ko kuma za su ba da dama kowa ya kawo goro, kuma ku uku kuke neman su. Ko kuma ko da aurenka ya wuce, bai wuce wata 2 ko 1 ba, za a iya yaudaran ka a ba wani. Mayaudara a taƙaice. Kar ka yadda ka nemi. Wato abin da nake so ku fahimta shine ba, lokacin da ka tashi neman aure ka yi bincike. Shi bincike yana da kyau a Musulunci, sai dai in yayi yawa ne ba kyau. Ka yi bincike ba don komai ba, ka gane cewa shin wane da ya bar yarinyar nan, me yasa ya bar yarinyar nan? Me yasa yana neman ta auren su ya kusa ba aka rabu? Na farko kenan. Me yasa auren su na farko ya rabu? You understand? Sannan kuma me yasa na biyu ma suka rabu? Me yasa na uku suka rabu? Me yasa, meye dalilin rabuwansu? Ya kamata ka sani. Shin matsalan daga ina ne? Daga gun wanda suka rabu da ita ne ko daga gunta ne? Me ya kawo? Shin daga gidansu ne? Mamanta mayaudariya ne? Bari in gaya muku wani abu. Mace yawanci ka ga mace yawanci, ban ce duka ba, amma yawanci suna kwaikwayo halin mamansu ne. Idan mamanta mutumiyar kirki ne, 100% za ta zama mutumiyar kirki. Idan mamanta tana biyayya wa babanta, 100% ita ma za ta zama. Idan 'yar kwalta ne, 100% za ta zama 'yar kwalta. You understand? Idan mayaudariya ne, za ta zama mayaudariya. Haka zalika duk yanda mamanta take, haka yarinya za ta iya zama, saboda mata suna copying ɗin, suna kwaikwayon halin mamansu ne. You understand? So idan ka ga gidansu ana yaudara, to ita ma yarinyar za ta yi yaudara. You understand? In ƙaramin gida ne, ba ta zama, za ta zama tana da rawan ido. Duk mace kuma, ka guji macen da aka ce maka tana da rawan ido. Duk macen da aka ce maka wannan yarinyar tana da rawan ido, to akwai damuwa, akwai matsala. You understand? Akwai matsala. You understand? Matsalan shine za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. So in ka je neman aure, ka natsu, ka zauna da kyau, ka fahimci cewa wane irin gida ne kafin nan ma ka fara nema. Me ya raba su da wane? Shin mayaudariya ne, ta yaudari na farko, na biyu? To wa yake tunanin cewa, meye ne tunaninka cewa kai ba za a yaudare ka ba? Tunda an yaudari mutum na farko, an yaudari na uku, kai meye tunaninka ka gane cewa kai ba za a yaudare ka ba? Za a yaudare ka mana. Za a yaudare ka sosai ma, za a yaudare ka. So ka yi bincike saboda ka guji yaudara, saboda yaudara yana da zafi. Ba za ka gane yaudara yana da zafi ba sai an maka. Na biyu shine wanda ba ta respecting ɗin babanta. Za ta iya challenging babanta, za ta iya zagin shi, za ta iya ci, za ta iya komai, za ta iya mishi komai. Duk yarinyar da za ta iya zagin babanta, ba ta jin maganan babanta, to ba yarinyar da za ka yi consider ɗinta ka aure ta ba. Wa kake tunanin cewa ba ta yi respecting babanta ba, kai waye da za a yi respecting naka? So mace, in kana son mace, shine mace dole ya zamana cewa tana girmama babanta, tana jin maganan babanta. In ba ta jin maganan babanta, to akwai matsala sosai, ina gaya maka, wallahi ba za ta yi respecting ɗinka ba. Duk abin da ka yi, ba abin da za ka yi ta girmama ka, ba abin da za ta yi ta yi respecting ɗinka, wallahi ba za ta taɓa respecting ɗinka ba. So ya kamata ka san wannan, very important. In baka san wannan ba ma, za ka zo ka sani daga baya. Sannan again, kar ka je family da 'yar mace ne. 'Yar mace, me nake nufi da 'yar mace? Wanda ta girma ba a gun namiji ba, wanda mamanta ne take cewa a gidan, mamanta ne jagora a gidan, mamanta ne boss a gidan, ko kuma ta girma ba a gaban namiji ba. Dole ne mace, ko da a ce bata da baba, ta girma a gun ƙanin babanta ko kuma mijin mamanta. Dole ne sai ta girma a gun namiji, sannan dole sai namiji ya gaya mata yi na yi, bari na bari. Duk macen da ka aura wanda bata zauna a gaban namiji ba ko bata jin maganar namiji, to akwai matsala. Akwai matsala. You understand? Akwai matsala, za ka zo ka gani. Za ka ga mace, 'yar mace kenan, kar ka yadda ka auri 'yar mace. Kuskure ne, ka yi bincike.
Kar ka yadda ka auri 'yar mace. Dole in kana so ka yi aure ka ji daɗi, dole sai mama da baba suna tare. Ɗan adam ne, ko kai namiji ne, dole sai ka samu wani wanda zai gyara ka, wanda zai gaya maka kuskurenka, wanda zai gaya maka baka yi daidai ba. Saboda me? Rayuwanka ya zama akwai checkmate, ana gwada akwai abin da kake mara kyau, akwai wanda zai iya gaya maka, akwai wanda zaka ji maganar shi. Idan ba wanda zaka ji maganar shi, akwai matsala. Dole sai kana da mafaɗi a rayuwa, duk girman ka, ko kai waye ne, sai kana da mafaɗi. In baka da mafaɗi, to zaka faɗa rami ne. Yawwa, ya kamata ka san wannan, very important. Ya kamata ka san wannan, very important. Sannan na ƙarshe zan ce ko yana da kyau, akwai abin da ake nufi da tarbiyya. Shi tarbiyya me ake nufi? Shine ana samun tarbiyya ne daga gun mama, sannan kuma daga gun baba ma ana samun tarbiyya. Akwai shekarun da mama ne za ta ba da tarbiyya, akwai shekarun da kuma za ta bari baba ya ci gaba ya ɗaura daga gun. Idan mace ta girma ta kai shekara 10, tarbiyya ya fita daga gun mama ya koma gun baba. Shi kuma baba zai ringa bibiyan inda ta je, da wa take mu'amala, ina ta je, yana bin rayuwanta, wa za ta aura. You understand? So yana da kyau ma ka yi bincike ka gane cewa shin wannan yarinyar tana da tarbiyya? Tarbiyya yana da kyau. Shi idan ka auri mace mai tarbiyya, to za ka ji daɗin zama da ita. You understand? Za ka yi alfahari da ita, kuma za ka yi alfahari da iyayenta. Za ka yi alfahari da iyayenta, wannan haka yake. You understand? Za ka yi alfahari da iyayenta saboda tana da tarbiyya. You understand? Za ka ga tarbiyya a jikinta, za ka ga abubuwan da ba za ta yi ba, za ka ga shi tarbiyya abu ne mai kyau. You understand? Dole mace ta same ta da tarbiyya da kunya, abu ne mai kyau. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin, da Allah ya je ya danna min subscribing a YouTube channel ɗina. Ya je kawai minti ɗaya, ya je kawai sai ya je shiga YouTube, zai ga subscribing baƙi, subscribing, sai ya danna kawai. Ya yi subscribing na YouTube channel ɗina insha Allah. Allah sa mu dace. Kuma Facebook ɗina ma ya following ɗina. Videos ɗina duk zai koma YouTube da Facebook. Allah sa mu dace.